Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dai motar nan a ce ta yi mana faci akan hanyar nan. Shi yau ban san ya zan yi ba, na shiga uku.
Saratu! Saratu! Wa ya ɗauki makulli na kullin motar nan? Surayya ko? Ki gaya min cewa Surayya ce.
Eh, ita ce.
Ai na sani. Na san ita tafi da motar, kuma duk abin da take aikatawa a gidan nan ke kika tsaya mata sai take yi. Amma ya za a yi ɗauki mukulli in baki ki ajiye min? A ce ta ɗauki mukullin ta fita, sai da in ke kika ɗauka kika bata.
Ni ka ba, amma ban ɗauka za ta daɗe haka ba.
Haka ne, ai ba ki taɓa ɗauka ba. Ba za ki taɓa ɗauka ba. Yanzu gashi nan ina da alƙawari ƙarfe 4. Ƙarfe 4 har ya wuce ana ta kira na a waya, ban samu na je ba. Kawai saboda ɗau mota ta tafi. Duk abin da yarinyar take a gidan nan wallahi ke kika jawo.
Da Allah ka yi haƙuri, ni ban ɗauka za ka fita mitin ba.
Haka zaki ce, haka zaki ce. Na sha miki magana amma ki canza, kin ki canzawa, kullum haka kike yi. Da na yi magana kuma ki ce ki na fai raki, na fai mita. Ta gama ɓata min budget gaba ɗaya wallahi.
Hajjaju, wallahi dai abin ta aiki ya kai ku dare. Domin tayar ta sauka faci ta yi. Amma abin da za mu yi da ku, ku buɗe mun buɗin ku, sai ku je can kusa da tayar can, sai ku nemi guri ku zauna, sai mu san yadda za mu yi, sai mu gyara hedil ɗin. Eh, a buɗe mun buɗe. An buɗe? To ku nemi guri can haka. Kai, musaddiku, ka ba su guri su zauna. Yawwa. Allah ya Allah ya Allah, haɗa kan mu Afirka mu so juna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Asiri na fa yau ya gama tonuwa wallahi.
Ke mai matsalan ki na wani daga hankalinki haka ne wai?
Ba za ki gane ba Shamsiya. Yayi Muktar wallahi wallahi da kin san halin shi da ke kanki sai kin riga na fara kuka kafin ni in yi wallahi.
Sai ka ce wani mala'ikan ɗaukar rai?
Ba mala'ika bane, amma ba za ki gane me nake gaya miki ba wallahi. Kai.
Me kake ne? Ka je ka nan, ka je ka ɗaukan mun roba da Allah. Hajjaji mutan maka an gama aikin ku.
Okay, to tashi mu je.
Yawa, to tunda ka gama mu je mota sai in baka kuɗin.
Haba hajiya, ni in karɓi kuɗin ku? Har lalacewar ta kai, ai ba na karɓar kuɗin mata, musamman ma ko kyawawa. Me amfanin baɗi ba rai? Kamar kuma a ce an karɓi kuɗin ku, ai ba mutunci. Jaji mutan maka, kar ku damu, ba komai. Kaki. Kai kullum aka sa ka mu'amalar harkar aiki sai ka rinka laƙwaƙwai laƙwaƙwai kullum, kuma ka iya in aka zo musamman
Na gaji, kawai ka sallame ni.
Ka gaji? La ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Ka gaji? Ka gaji?
Sallame ni na tafiya.
To.
To, Allah huta gajiya.
Ba wannan addu'an ya kamata ki min ba. Ki min addu'a Allah ya fitar da ni cikin wannan tsaka mai wuyar da na shiga dan Allah.
Ni ba kina bani mamaki. Sai ka ce wacce zai cinye ta?
Tabdica. Lalle baki san halin wannan mutumin bane. Mita ne da shi wallahi, kin ga wannan magana sai ya kwana 3 yana wa matar shi mita wallahi.
In dai idan haka halinsa yake to dai Allah ya kyauta.
A'a. Ya haka?
Kin ga ni bari in je gida. Sai mun yi waya ko?
Sai mun yi
Ki gaida gida.
Gaskiya bai kyauta min ba. Kin cuce ni. Kin cuce ni wallahi. Tun da zana kira na a waya, na kasa ma daga wayar, balle in san me zan ci.
Dan Allah kai haƙuri. Ba mu san ma ko lafiya ko ba lafiya.
Kin ga? Ke kika san wannan. Ka ɗauki mukulli na ki bayar ki zaki na ce ki san ko lafiya ko ba lafiya ba. Kin san ba lafiyan kika ɗauki mukulli na kika bayar? Ke dai ki addu'a. Ki addu'a yarinyar nan ta dawo daga nan zuwa 'yan mintuna. Idan ba ta dawo ba. Shiko! Shiko na ce! Daga ina kike? Tambaye ki nake daga ina kike?
Daga shopping nake.
Ko? Yayi kyau. Ba ni mukulli na. Yanzu ba lokacin zance ba ne. Ba ni kuɗi na nace. Zan je in dawo. Idan na dawo daga ke har wadda ta tsaya miki za ku ga wulakancin da zan muku a gidan nan.
Haba, kin gani ba? Sai da na faɗa miki, sai da na ja kunnen ki. Na ce idan kika tafi kada ki daɗe, saboda kin san halin yayanki idan ya fara mita baya tsayawa.
Wallahi anti faci na yi. Sai da na tsaya aka gyara sannan na taho.
Ta ji ta faci ba? Yanzu ai sai mu zauna mu jira zuwan sai ya ɗora inda ya tsaya, saboda idan ya fara bala'i da nan kuburci a gidan sai mun yi sati muna ganin azaba. Mu zauna mu jira shi ya zo ya ɗora inda ya tsaya.
Hello, ina ji. Wai ke sau nawa za a nanata miki abu ne kafin ki fahimta? Ke biki san irin matsalolin da nake shiga saboda ke ba ne? Yanzu bar sabon nan sai da na yi rigima a gidana duk don saboda ke ba don komai ba. Saboda in samu in kirkiro hanyar da za a yi magana ko mu ga juna. Ai ba magana faɗa ba ne, ba magana faɗa ba ne, gaskiya nake gaya miki. To shikenan yanzu ya za a yi kenan? To ba damuwa zan zo. Haba. Sai ai ta cewa mutum yana da mita bayan kuma tsokano shi ake yi. Zan kaɗa ziya. Wannan kyau naki haka? Duk lokacin da na kalle ki sai in riga da na sanin auren soyayya da na yi.
Kada ka zuga ni da yawa. In har kana faɗa haka gani nake kamar na fi matan duniya kyau.
Yanzu ina ke so ni?
Yanzu mu fara zuwa restaurant don yunwa nake ji. Ji nake kamar 'ya'yan hanjin ciki na su fice.
Kar ki damu. Kin ji? Za mu je an yi an gama.
Ni wallahi bakin ciki ma hana ni taɓa komai. Yanzu mun yi asara kenan. Muna ci muna gani mun ga samu mun ga rashi saboda Allah.
Kowace irin magana kake ne haka ne? Kawai baka yarda da kaddara ba ne?
Kaddara. Kaddara fa kace. Da ban yarda da kaddara ba har za mu haɗu kai mu je mu sato kuɗin wannan bawan Allah.
Kaga Jabir, wannan ba lokacin da ya kamata mu ci jayayya ba. Ya kamata mu san inda dalolin mu suke ne yanzu.
Oh my God! Wai me yasa kuke haka ne? Wai kuna nufin gaba ɗaya kun fi ni son kuɗin nan ne? Na gaya muku daga mun ban nan wajen. Can zan koma in ci gaba da duba lambobin mota da kuma duk irin matan da suke zirga-zirga a wajen. Da Allah ku daina yin haka da Allah, relax da Allah.
Amma dai wallahi an yi asarar kuɗi.
Duk abin da za ku faɗa ku faɗa, ni dai na san cewa duk Kanku babu wanda ya fi ni son kuɗin nan.
Ye, haka ce? To shikenan, ni na maka alƙawari in dai kuɗin suka fito ni zan raba na biyun baka rabi.
Ka rantse da Allah.
Ga gaskiya kuma ga rantsuwa. Ni a zan rantse bayan ga shaida.
To ku tsaya, duk ba wannan ba. Ni dai gaskiya yunwa nake ji. Ya kamata mu je mu ci abinci.
Akwai yan kuɗaɗe a hannuna.
Amma wallahi Allah ya taimake ka, da ba dan kuɗin ka ba ne, na rantse da Allah ba za ka ci abincin ba.
To yanzu tunda nawa ne, sai ku bi ni a baya. In ciyar da ku. A biyo ni a baya, duk wanda ya wuce gaba wallahi ba zai ci ba.
Arziki nufin Allah ne, Bala mai faci ka san gida ku ne bai dan kama. Bala mai faci.
Kai ɗan caji. Zo mana, ka cazan waya?
Eh, na yi cajin waya. Ga ta nan, ana caji.
Maza ka ɗauko min wayan nan.
Bala mai faci namu.
Kai, daga yau kar ka ƙara kira na Bala mai faci, sunana Alhaji Bala dare ɗaya Allah ya kan yi bature.
Alhaji Bala dare ɗaya Allah kan yi bature.
Ba na kati na 200.
Na 200?
In gwai sauri da Allah. Tek tek tek. Ka samu.
Alhaji Bala dare ɗaya Allah kan yi bature. Alhaji Bala dare ɗaya Allah kan yi
Haka yake, ka riƙe canjin kawai.
Godiya nake, Alhaji Bala.
Maza ka samun kai. Ka san inda ake canjin dalas?
Dala. Eh, in dai dala ne sai dai ka je Wafa.
Samun da.
Allah ne Bala mai faci ka san gida ku ne bai dan kama. Bala mai faci.
Yawwa, Alhaji Bala.
Yawwa, godiya nake. Ka sa? An gama.
Dare ɗaya Allah kan yi bature.
Haka yake. Kai, dan sahu. Ka san Wafa? Ba fa biskit ba, inda ake canji.
Na sani.
To wuta sallau. Sa wuta a biya ka. Sa wuta a biya ka.
Arziki nufin Allah ne, Bala mai faci ka san gida ku ne bai dan kama.